Kwankwasiya! Amana! Amana! Najeriya!
Sai Kwankwaso!
Najeriya!
Sai Kwankwaso!
Kano!
Falle ɗaya ce!
Kano!
Falle ɗaya ce!
To zan gyara mana. Ba wai don mun manta ba. Don mu daɗa samun ƙarfin gwiwa.
To.
Duk sanda aka ce falle ɗaya ce, ku ce da izinin Allah.
Insha Allah.
Ku ce arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falle ɗaya zai, saboda cin amanar da aka yi mana da butulcin da aka yi mana, idan ka haɗa da Allah da Annabi, Allah baya zalunci, to zai kai mu ga gaci.
Gaskiya ne.
Kuma ina so in turo da sako. Jagoran 'yancin amana, jagoran butulawa. Gwamnan falle ɗaya da izinin Allah. Ita ce ɗaya tak da izinin Allah, falle ɗaya.
Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce.
To saboda haka ina so in tabbatar maka, kana laliban meye makasudin falle ɗaya, wallahi Ayin Jafar ita ce makasudin falle ɗaya. Ka san Allah ya mun wata baiwa. Na yi waƙar Abba Gida Gida, Tijjani Gandu ya zauna ya rera ta. Ka zo ka ci zaɓe. To Ayin Jafar da cikin yadda Allah, ba dabarar ta ba, saboda zaluncin da aka yi a jihar Kano, an ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, an ci amanar Ain Jafar Fage, an ci amanar Tijjani Gandu, an zo an ci amanar kwamishinoni, ana sauke su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu abin ya dawo kan mai girma difiti gwamna, kuma da izinin Allah, alfarman manzon
Allah sallallahu alaihi wasallam, falle ɗaya zai.
Sai an yi hannun karɓa, hannun karɓa, hannun karɓa. Saboda haka ina so ku sani cewa shi Allah ba ka zalunci, kai butulci, ka ci amana, ka laɓe a bayan makiya. Ni yanzu ka ina gani duk kana turo min da mutane, to ku jira ci amsa ta. Kun san wallahi kowa ici tuwo da ni miya kai ya ishe.
Falle ɗaya ce.
Saboda haka kowa ici tuwo da ni, wallahi miyan ma ba zai lasa ba, ƙanshin ta ma ba zai ji ba. Na ji duk sakonninka na cin mutunci. Ni ina ibada watan azumin Ramadana, musamman goman ƙarshe ta neman tsira, to ni ba na ɗora a kaina sharri a lokacin ko zalunci. Duk saƙunanka da ka turo kannukan farautar ka maza da mata ya samu. Amma ina so in tambaye ka, Gwamna Abba, shin a cikin wayannan da suka zo ga yin masoyinka ko guda ɗaya?
Ya ce ke ba masoyiya ba.
Akwai wanda billahi lazin la ilaha illa kun ji dan uwan dan musulmi a Ahmadu Bello Way a ofis ɗinsa. Ikira ta dab da magariba, ya ce za ki yi ni? Ta ce ta shiru, ice a izo za ta yi ni? Na ce ba ta yin ka ba, za ta yi ka ba. Idan za ta yi ka, ta gaya maka gaskiya. Wai wannan cakuri cikon bancin wannan ka ja irin su sai dai ka faɗi zaɓe. Wai ta za a turo ta gayan magana da wa'anda suka zo, shi ma Ahmadu Bello Way ɗin suka ce ba sa yin sa, Inusa Adamu dan wani suke yi. Suka ce ba sa yin sa. Wa wa'annan karnukan farautar masu wan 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 ba su da alƙibla, ba su da aƙida. Allah ya ce cin amana ko ta wasa ce ka ci sai yayi maganin ka, ballantana ta gaske. Da wasa mutum ya baka amana, a wasa ka ci amana, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma sannan mu mun zo mun yo yaƙi, mun kawo kayan mu. Allah ce ayi kaya ko na barawo ne ya sato ka Ya saka mana.
Ganima ce.
Bare mu zo mu ɗauko kayan mu, mu je mu ciyo yaƙi, mu zo mu kawo mu ɗora ka, mu baka amana, ka tafi ka ƙwace kayan nan, kai mana fin ƙarfi saboda ƙarfin mulki da ike hannunka. To amma ka sani Allah shine fa'alin limayiri, kuma shine malikul mulku tutal mulku, kuma lillahi wahidul qahharu. Zai karɓi mulki ga wanda zai ba mulki ga wanda ya so, kuma zai karɓa ga wanda ya so. Kuma in dai an cuce mu a wannan tsarin, an ci amanan mu, kuma wai mikiyan da muka gama damban siyasa da su a kanka da makiya na cikin gida da in mun wuce su yi mana ɗan kira su zage ka. A cikin marasa kunyan da suke zuwa su gaya mun magana, akwai wanda na rantse da Allah a ofis ɗin Aminu Daba akan Gwamna Abba ca ne a yi mata tsinannen duka.
Wagaji wa'annan marasa alƙibla wa'anda suka bar iyayen gidan, suka ci amanar iyayen gidansu, dama ba dan Allah suka zo ba, dan kuɗi. Ina tausaya maka, giyan mulki aka biyo da kuɗin hannunka ka ba da approval. Kuma na ji sako-sako duk da aka ce na je SSG office, to damar rufa maka asiri ne gwamna Abba, abinda na ji a SSG office, to zan zo in yi bankaɗe bankaɗe. To maimakon zakara itono wuka sai itono wukar yanka shi, saboda da na je aka mun bayani, ni ban ce ufan ba, saboda ba komai nake so in yi magana a kai ba. To amma tun da yanzu an ce na je wai approval ake mun, kuma taimako na ake, to duk mutumin da yake taimaka min da kwandala a tsarin gwamnatin Abba, to ba na son a rufa min asiri. Idan ku zan hau ta social media za a yi bankaɗe bankaɗe, to maimakon ku gaya wa duniya ku min sharri, ku ce na je a ɗauko irin kuɗaɗen da aka bani ta approval nan fa, na ce da gwamna Abba, ka fito da approval ɗin da ka taɓe mun ko da guda ɗaya baka fito da shi ba. Amma ku wa'anda kuka suka aka turo kuka faɗa, da wanda ya turo ku, da wanda ya biya kuɗin, da wanda ya sa, Allah ya isa ban yafe ba. Kuma na ce maka gwamna Abba, baka taɓe mun approval ɗin ₦10 ba. Kuma a ma'aikatan gwamnati ka duk wanda na je neman ₦10 gunsa kar yi rufin asiri. Kaji a baya ma A'in Jafar Fage bata je maula ba, bata je neman taimako ba, wai sai yanzu. Kuma ni baka isa ka sa ni in yi gaba da mutane ba. Siyasa ba hauka ba ce. Kai dai a gurinka da muke zargin ta zama hauka, to ta kare can a hanyar Goron Dutse da Dawanau da karɓar lagatin. Amma saboda haka zan dakata a nan saboda yanayin lokaci. Kuma mu ciccire ma'aikata da kake siya da of service, su mai girma Sagagi, su mai girma deputy gwamna, muna son kai ta cirewa, amma wallahi haka ban gwamnatin ka, wallahi sai ka yi gwamnati da gyauran injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ka yi da masoyan Kwankwaso, sai ka rufe ƙofa da masoyan Kwankwaso, ko kana so ko ba ka so. Alshak mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Abba ya maka babban riga da yan ciki da wando. Saboda haka baka gani ba, to muna mai tabbatar maka ba za duk cire-cirenka, wallahi sai ka rufe ƙofa da masoya mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma babanka a siyasa.